Gaskiya da kwai abin al'ajabi da yawa, saboda Fatima tana da tunani, ta san ya kamata, ta san abin da yake akwai. Saboda me, ko makwabciya na ne ta ɓata min rai in tashi da zafi, ta ce kai inna lillahi wa inna ilaihi, haba umma ki haƙuri mana, me haka? Tun tana karamanta ita ba ta son hayaniya, ba ta son faɗa, kuma ita ma ba ta da ƙawaye, a haka take. Ba ta son hayaniya, ba ta son ta gane faɗa da wani, ko da wani abu zai haɗa mu da wani, za ta ban haƙuri, ta je ma ban sani ba ta ba mu wancan haƙuri, ta ce ai umman mu ta ce dan Allah ki yi haƙuri, abin nan ki yi haƙuri, shi ɗan ne kawai. To shikenan sai kaga kuma in na haɗu da mutum irin sai in ga to ya aka yi kuma ya saki jiki da ni, ashe ita ta je ta ce a'a kaza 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 kaza, ka gane? To irin dai wa'innan abubuwa a ƙarancin shekarunta gaskiya bai kamata tana da irin wa'innan tunanin ba. To ita dai kawai haka take gaskiya, kuma tana da ƙoƙari, dan tun tana firamare 2 ma ta sha duk, har tun da ta gama firamare, tun daga firamare har zuwa gama shi ba taɓa ɗaukan na biyu ba. Duk karatun da za a yi na ɗaya take ɗauka, duk jarabawan da za a musu na ɗaya za ta ɗauka. Dan ko nan malam Maharzu shaida ne, tunda malamin ta ne a Fudiya, gaskiya tsakani da Allah tana da ƙoƙari, kuma su ma sun sani, kuma ba ta da abokin faɗa. Ta Fatima kenan. Kuma abin da ya sa ni gaskiyar magana al'amarin Fatima ya dame ni, ya tsaya mana a rai, saboda kullum in ta min abu in ce Allah ya miki albarka Fatima, Allah ya baki miji na gari, sai ta ce umma kike mun fatan miji, ina zan ga miji? To ban ki ba, in Shehu ya dawo za mu yi aure. Sai nake ce mata haba Fatima, Shehu in ya dawo, na ce to shikenan, mu dai ba mu san abin da Allah zai yi ba. Sai ta ce min gaskiya umma ni ki daina faɗa haka, dai addu'a kawai da zaki min shine ki min addu'a Allah ya bani shahada. Ce to Fatima Allah ya ba mu dukan mu baki ɗaya. Sai ta ce umma ni nawa yana gabni, saboda me? Saboda ina tunanin, saboda akwai mafarkin da na yi, amma dai ba zan dai ma gaya miki ba. Sai in ce mata to shikenan, Allah ya tabbatar da duk abin da ya fi zama alkhairi. Sai ta ce min amin. Ko me ta min, saboda Ramadan ɗin da ta yi na ƙarƙe ɗin nan, sai da ta sauke Ƙur'ani sau uku. Ta ce umma na yi ta sauke Ƙur'ani sau uku. Kin ga da ke yawancin azumin daman da ta yi a Husainiya ne suka yi azumi saboda ayyukan da suke da sauransu. Sai take ce min umma wallahi Ramadan ɗin nan gaba ɗaya sai da na sauke Ƙur'ani sau uku saboda ina neman Allah ya bani shahada da Ƙudus. Gashi ban yi shahada ba har yanzu umma. Sai na ce to ai Allah ya san san da ya tsara miki abinki. Shikenan ita dai kullum damuwanta in ta yi abu mai kyau a ce Allah ya bata shahada saboda ta riski masoyinta Mahmud. To ka dai ji ita irin kullum kalamanta kenan bayan shahadar Mahmud.
Wanda ya fi burge ni a rayuwanta, ba ta son rashin son tashin hankalinta da fitintuninta shine kawai yake burge ni, da kuma irin son yara da kyautanta. Ita mutum ne mai son yara kuma ba ta son hayaniya, ga kyauta. Wannan yana bala'in burge ni daga cikin rayuwa.
Sun kira ni a waya cewa sun wuce, nake cewa ina, suka ce sun wuce Husainiya. To wannan shine magana na na kusan ƙarshe da ita, duk da yake mun yi ta waya da ita lokaci bayan lokaci. Daga bisani wajen asuba na kira ta bana samunta. To wannan shine magana ta ta ƙarshe da ita Fatima, wanda daga nan kuma bayan kwana 3 'yar uwarta wadda suke tare a wurin Hadiza ta kira ni take gaya min cewa da daddare wajen ƙarfe 10 ta kira ni take cewa baba Hadiza ce. Na ce wace Hadiza? Ta ce Hadizanka. Na ce ina Fatima? Ta ce Fatima ta samu shahada. Na ce to Allah ya tabbatar da alheri, yanzu kuna ina? Ta ce min suna Samaru. Yaushe za ku dawo? Ta ce gobe da safen Allah kai mu. Na ce to Allah ya dawo da ku lafiya. A daidai wannan lokacin na kira mahaifiyarta na ce gaya mata cewa yanzu muka yi waya da Hadiza kuma ta ce Fatima ta samu shahada, amma ita suna Samarun, Allah kai mu gobe da safe za su dawo.